ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa da muke tattare cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu ko kuma hankalinsu yana tare da mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana ni'imar ganin wannan lokaci a wannan yini ko a rana ta 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1445. Allah ya ba mu ikon sake zamanmu a cikin wannan masallaci na biyu a cikin wannan gari na Amarawa, saboda ci gaba da karatun Alkur'ani da yin bayanin ma'anonin shi gwargwadon fahimtar mu kamar yadda muka saba a cikin wayannan kwanuka masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta abin da a daidai, ya kuma yi muna ni'imar aiki da abin da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladad da yake ba waɗanda suke karanta Alƙur'ani da kuma sauraron shi. Hayo muna cikin sura mai albarka, Suratu Yusuf, kuma muna cikin har yanzu doguwar ƙissan nan ta Annabi Yusuf, inda jiya ina jin mun tsaya aya ta 80 da daidai ko? 80 daidai. Kina za mu tashi aya ta 81 a cikin ita wannan sura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا.
وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. وما كنا للغيب حافظين.
Wato bayan babban ɗan uwa daga cikin wa'yancan ‘yan uwa na Annabi Yusuf ya yi ma sauran ‘yan uwa wasiya, ya umarce su da su koma gida, shi zai tsaya a wannan ƙasa har sai ya ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Ko dai baban shi ya yi mai izini ya dawo gida, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su, ya yi musu ni'imar kuɓutar ɗan uwansu Binyamin. Bayan sun baro Misira, wannan ɗan uwa ya ci gaba da yi musu wasiya, ya ce irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraka wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Irji'u ila abikum, ku koma wajen babanku. Idan kuka zo wajen baba, faƙulu, to ku ce, ku gaya mishi ya abana, ya babanmu, inna ibnaka saraka. Wato ku gaya mishi cewa baba, ɗanka Bunyaminu ya yi sata. Ku gaya mai cewa ɗanka Bunyamin ya yi sata. Ɗan karata shi. Inna ibnaka saraka, ku gaya mai cewa baba, ɗanka Bunyaminu ya yi sata. Amma wa ma shahidina illa bima alimna, mu ba mu taɓa yin shaida ba, shaida wadda ake ce ma shaida, illa bima alimna, sai abin da mun ka sani. Ma'ana wai a can baya a sanin su ba su taɓa yin shaida akan wani abu ba sai abin da sun ka sani an yi. Ko kuma yana son shi gwada mishi abin da ya faru na wannan sata da aka jingina ma Bunyaminu, suwa ba su da takamammiyar shaida cewa Bunyaminu ya yi satan nan. Shi yasa ya ce wa ma shahidina, amma mu ba mu shaidi komi ba, ba mu shaida Yusuf ya yi sata ba, illa bima alimna, abin da mun ka shaida shine abin da mun ka sani. Mun dai ga an dawo an buɗe kayayyaki, an hito da wannan abin a cikin kayan shi, shi ya ɗauka yasa wani yasa, Allahu a'lam, ba mu sani ba. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, ba mu zamo wato masana ga abin da shi gaibi ba. Ma'ana alhafizin, ba mu zamo gami da gaibi masana ba, ba mu da sanin abin da a gaibi. Amma suna tunanin watakila wancan lokacin da suka ga kuɗaiɗayensu a cikin buhuwansu, suna tsammanin wanda ya sanya wa'annan kuɗaiɗayi a cikin buhuwansu watakila shi ya sanya wannan abin awo na sarki a cikin buhun Bunyamin ko a cikin kayan Bunyamin. A nan mali yake cewa wannan akwai abubuwa guda huɗu da za mu lura a cikin wannan aya. Abu na ɗaya, sun ce wa ma shahidina illa bima alimna, yuriduna ma shahidina qattu illa bima alimna.
Mu a rayuwarmu da ɗai ba mu taɓa yin shaida akan wani abu ba sai abin da muka sani. Wa amma al'ana faqad shahidna bi zahirin wa ma na'lamu al-ghaib. Mun shaidi abin da az-zahiri, an fito da wannan abin awo a cikin kayan Bunyaminu, amma abin da gaibi ba mu sani ba. Wato a nan kamar ka annahum waqa'at lahum tuhuma min qawli Bunyamin. Wato Bunyaminu yayi wata magana wadda sai suke tuhumar, dan Bunyamin ya ce dassa haza fi rahli man dassa bida'atakum fi rihalatikum. Wanda ya sa wannan abu a cikin kayana ba maki shine wanda ya sanya kuɗe ɗayan ku karo na farko a cikin kayan ku. Akwai hukumar su gidan. Sun dai ce ma shahidina inda Yusuf bi anna sariqa yustaraqu illa bima alimna min dinika. Ko kuma suna nufin ma shahidina, mu a lokacin da muka ba da shawara ko a lokacin da aka fito da waɗannan kaya a cikin kayan Yusuf Bunyamin, ba mu san cewa a ƙasarsu ba ana bautar da wanda ya yi sata. Abinda muka sani shine a cikin hukuncin kakai Annabi Yaƙubu, amma sai aka waye gari hukuncin ya yi daidai da wanda muka yi a nan gam. Shi yasa aka riƙe Bunyaminu a matsayin bawa a wajensu saboda ya musu sata. Mujahid ya ce da Katada cewar da suka yi wannan ma shahidina illa bima alimna, ita shi ne ma kunna na'lamu anna ibnaka yustaraqu wa yasiru amruna ila hadha. Wato ma kunna na'lamu, mu ai ba mu sani ba cewa annabnaka yustaraqu, ɗanka za a riƙe shi a matsayin bawa, mu kuma mu samu halin kanmu da muke ciki na jin kumya da abin da ɗan uwanmu ya yi. Da mun san haka za ta faru, da ba mu nemi ka ba mu Bunyamin mu yi tafiya da shi ba. Wato abin da shine ma shahirna bi haza, ba mu su gane iya cewa Bunyaminu zai yi sata ba har a mai da shi bawa a can Misira. Da mun san hakan ga, da ba za mu nemi ka ba mu shi mu yi tiyata da shi ba. Me yasa mu san hakan ga ba? Suka ce wa ma kunna lil gaibi hafizin, saboda mu san gaibi ba. Ashe wani abu na boyayye Allah ya ɓoye ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala ya nuna bayan sun taho sun gaya ma babansu Annabi Yaqubu cewa Bunyaminu ya yi sata. Annabi Yaqubu sai ya ce, suka ce mishi was'alil qarya.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
To kun ga tunda sun san a wancan karo sun lallashi babansu ya ba su Yusuf su yi tahiya tare da shi wajen kiwo, amma shaidan da rayuwa ya nuna musu suka yi abin da sun ka yi. Ashe kun ga abuna mai wuya kuma karo na biyu su iya kafa ma babansu shaidar da zai iya yadda da suwa. Wannan ba na ƙaramin aiki ne ba. Da haka suke ta lalabo hanyar da babansu zai gane cewa abin da suka faɗi gaskiya na. Suka ce was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Amma baba, idan kana son ka samu tabbacin abin da muka faɗi gaskiya na, was'alil qarya, ka tambayi mutanen alƙaryar da muka zauna a cikinta. Kun ga wannan isti'ara ta isti'ara ma'ana ai tahzifil ahl, ma'ana shi was'alil ahlal qaryata, Ka tambayi mutanen alƙaryar da allati kunna fiha, muka zo a cikinta, muka kasance a cikinta, ma'ana a tambayi mutanen Misira da sauran waɗanda suka shaidi abin da ya faru a gabansu. Kenan suna nihin babansu ya aika wani Misira ya tambayo, shin abin da ‘ya'ya ne suka gaya mishi na cewa ɗan shi Bunyamin ya yi sata, haka na? Da hakan ga yake cewa was'alil qaryata, ka tambayi mutanen alƙaryar da allati kunna fiha, wadda muka kasance a cikinta. Wal'ira, sannan ka tambayi abokan tahiyanmu, al'ir fatake da muka yi tahiya wajen sayan kaya a tare da suwa, shine wal'ira allati aqbalnaha, wal'ira allati aqbalna fiha. Ka tambayi ɗan uwan tahiyanmu da muka zo wannan ƙasa a wajen sayan kaya da suwa, su ma ka sa a bincike su, za ka gano cewa wa inna lasadiquna, mu masu gaskiya na game da abin da muke gaya maka. A wannan aya da suka ce was'alil qarya allati kunna fiha wal 'ira, haqqaqu biha shahadatuhum indahu, wato kamar suna haƙiƙance shaidar su cewa su da gaske suka yi abin da ya faru, to suna tabbatar da shaida ga waɗannan mutane guda biyu, ko dai mutanen Misira ko kuma abokanin tahiyar su a wajen sayan kaya. Suna son ɗauke wa rafa'u tuhumata an anfusihim, suna son su ɗauke tuhumma daga kawunansu, domin ko babu shakka babansu zai yi tuhumarsu, ƙilan abin da sun kai karon warko shi na sun sake maimaitawa. Da haka suke ta ƙoƙarin ɗauke ma kansu tuhumma, bi Allah ya tahamuhum, domin kada shi babansu ya tuhume su. Fa qawluhum, cewar da sun kai was'alil qarya, a tambayi mutanen alƙarya. Abu na biyu, fi hadhihi al-aya min al-fiqh anna kull man kana ala haqqin. Malika cewa a wannan aya abin da za mu iya fahimta na fiqihu a cikin wannan aya shine anna kull man kana ala haqqin, duk wanda ya san yana akan gaskiya a wata ƙadiyya idan ta faru, kisan kina da gaskiya, ce to wa'alam wa alima annahu qad yadhunnu bihi annahu ala khilafi ma huwa alaihi, sai gano cewa za a yi zato ne a bisa ga saɓanin abin da yake akan shi. Wato yana da gaskiya a bisa ga abin da yake akan shi, amma sai ke zaton za a yi zato ne a bisa ga saɓanin abin da yake akan shi. To babu shakka an yarfa at-tuhumata, ya ɗauke makan shi tuhumma, ya ɗauke makan shi tuhumma. Wato duk mutumin da yake da wani abu ya faru wanda yana da gaskiya a bisa wannan abin, amma kuma sai ya zam akwai wasu ƙara'in, wasu alamomi da za su iya sa wasu ɗauke shi saɓanin abin da yake a kan shi, to ayat tana nuna labudda ya tsaya ya ɗauke makan shi tuhuma. Domin in ka tsaya inda za a yi tuhumarka akan wani abu, to an ce babu shakka annabi ya ce kada ka zargi waɗanda suka tuhume ka. An to ana faɗa misali ana tashi hankali, da aka to ana tashi hankali a wata rana lokacin aka wani saɓani a garin nan, 'yan sanda suka to suka yi kame na wannan saɓanin nan, an kai ga bige-bige har da makamai. To wani bawan Allah ya to da gona riƙe da addate, sai ya tsaya wurin da ake wannan jidali, Rike da adda. Kaga da 'yan sanda suka taho sai suka hada da shi. Da aka zo shine sai kuma wannan sabanin, wannan rikicin, sai aka kaddara ni an ka ba wato jagoran ɓangare ɗaya cikin masu wannan sabanin. Sai shi uban wannan mutumin da ya taho da adda daga gona sai ya same ni ke cewa don Allah in gaya ma 'yan sandan nan, in gaya ma DPO da 'yan sanda, sauran 'yan sanda cewa shi faɗa ne ya hito da gona nan, ya hito da adda a wurin. Sai ke ce mishi to ai yanzu ba yanda za a yi iya barantar da shi a taƙaice ga wa'annan 'yan sanda, domin sun zo kame an ce ana faɗa hambu da makamai da itace da addaye, sun zo sun kamo shi riƙe da adda a wurin, kuma yanzu ya za a yi a iya cewa ba ya ciki? To a irin wannan sai a bi hanyoyin da za a ɗauke mishi tuhuma. Misali, ka je wani lalura, misali a ce ga gidan mata misali ko gidan giya, mutumin kirki kake ko mutumin kirki kike, sai aka kaddara ka biyo a wannan gidan, za ka je ka amso wani abu ko a baka ka wani abu. A lokacin da ka shiga a wurin, to idan wani ya ganka a wannan wurin da ka shiga, labudda ya iya tuhumar ka da cewa ya yi mamakin ganin wani a wuri kaza, ko ya yi mamakin ganin wance a wuri kaza. Wai nawa da kura ka?
Yana da kayan wuri yana.
Dole a yi tuhumar cewa ya yi mamakin ganin wane a wuri kaza. To irin waɗannan abubuwa aka ce duk inda ka sami kanka kana da gaskiya, amma kuma sai zama akwai su alamomi da za su iya nuna a tuhume ka saɓanin halin da yake a kan shi, ka yi ƙoƙari ka raba kanka, ka ɗauke makanka tuhuma. Wannan na yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da muka karanta kwanakin baya ko baya, a lokacin da Safiya ta zo wajen Annabi wajen ziyara ta yana itikafi, a lokacin nan wasu mutane suka biyo a wurin manzon Allah a gaba ne, suna gani ne sai ko da dare nan shi da sai gudu ya same su, ya ce Safiya ta yawanci misali sun san shi mata ta ita, wace subhanallahi ya rasulullahi, ya za mu tuhume ka da wani mummunan abu? Ya ce a'a, shaidan yana gudu a cikin ɗan adam inda jini ka gudanawa, na yi tsoron kada ya sanya muku, ya jifa muku wani mummunan tunani. A shi wanga ɗan annabi ya nuna kenan kowa ana iya tuhuma. Ta hakan ga ka yi ƙoƙari ka ɗauke ma kanka tuhuma gwargwadon da yake iyawa. Shi yasa waɗannan bayan Allah tunda sun san za a iya tuhume su, laihinsu a can baya zai sa a tuhume su a yanzu, da haka suke ta neman hanyar da su ɗauke makansu tuhuma. An ajiye wasu abubuwa a tare da kai a kuɗaiɗayi, misali sun ɓace a ɗakinki ko wani abu ya ɓace na mijinki ko wani abin ga ki bi hanyoyin da za a iya gano cewa eh ba kya cikin waɗanda ko ba ki da hannu a wajen ɓata waɗannan abubuwa. A taƙaice dai mu dinga barrantar da kamar ga abin da muke ganin zai ja mana aibi a gaban rayuwa ko a wata rana. Was'alil qarya allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Da ka bai mutanen Misra da kuma mutanen da muka tafi tare da su a wajen sayan kaya za su tabbata maka cewa mu masu gaskiya na a bisa ga wannan al'amari. Ci gaba.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
A lokacin da suka gaya mashi wannan magana, to sai ya gaya musu irin abin da ya gaya musu a can wancan lokacin. Aka ce wannan alama ta da cewa a nan ma yana tuhumar su cewa abin da suka yi mai karon farko shine suka sake maimaita mishi. Amma don Allah mu koyi wata ɗabi'a a wurin nan, mu kallaci wannan al'amari, mu ma mu dinga hankuri da abin da aka jarabce mu na 'ya'ya. Misali, tarbiyya abuta mai wahalar gaske, saboda me? Abin da Allah zai sa kanka maka na lada idan ka tarbiyyantar da 'ya'yanka. Ba a gudun mutum don ya lalace, kullum ana biyar hanyar da za a ganin ya gyaru. Kudibo a karon farko yana da tabbacin sun halakar mishi da ɗa. Yanzu na biyu ya faru, amma kuma mu ji abin da ke cewa. Ta ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, a'a, ku dai rayuwarku ta ƙawata muku wani mummunan al'amari, kun zo kun aikata abin da kuka aikata wancan lokaci. Amma bai yi hauka ba, bai ɗauko ya ce wallahi sai kun bar gidan gaba da yi da ku ba ni ba ku ba abin da ya yi, sai ce fasabarun jamil, fasabarun, hankuri zan yi, hankuri mai kyau, hankuri zan yi, hankuri mai kyau. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'an. Abu na biyu da muke koyo a cikin wannan aya, ashe ba a ɗebe tsammani jama'a, ba a ɗebe tsammani. Idan rashin lahiya ya same ka, kar ka ɗebe tsammanin sauƙi zai tahe. Idan talauci na, kar ka ɗebe tsammanin arziki shi na tahe. Idan wata ciwo na aka jarabce ka da shi, kada ka ɗebe tsammanin mahita tana tahe. Duk abin da muka ga Allah ya jarabce mu da shi, ya ku bayan Allah, mu yi yaƙini ko mu sa ran mahita tana tahe a nan gaba. Ku dibo ɗane da ya ɓace shekaru, an ce wannan ɓacewar da Bunyami a Yusuf ya yi, kame ya samu wani labari ya kai shekara 15. Kamin wai ya samu labarin ɗan shi Bunyaminu ya yi sata, ɓacewar Yusuf ya kai shekara 15, amma har yanzu ga Annabi Yaƙubu bai ɗibe tsammanin zai gamar ɗane ba. Da haka sai ce asallahu, akwai kyakkyawan zato, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala an ya atiyani bihim jami'a, ya taho min da ‘ya'yana dukkanin su biyu, da yanzu nan da wance ne ya. Ta ce innahu huwal alimu, saboda Allah yana masani daga halin da ke ciki. Allah masani na gami da halin da nake ciki, hakimun, kuma Allah mai hikima na ta yanda yake hukunta ma bawa abin da yake hukuntawa. Duk abin da kaga Allah ya hukunta a kanka, akwai hikima a ciki. Kada ka yi hushi, kada ki yi hushi da hukuncin Ubangiji. Yace Allah subhanahu ta'ala alimun, masani na ga halin da yake ciki, hakimun, kuma Allah mai hikima na gami da jarrabawa da ya mishi. Da haka aka ce ayan nan tana karantar da mu abubuwa kamar haka. Da aka gaya mai Annabi Yusuf, annabi Yaqubu, ɗan shi yayi sata, sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabarun jamilu, hankuri zan yi, hankuri mai kyau. Menene hankuri mai kyau? Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi irin wannan hankuri. Hankuri mai kyau ana yin shi na a lokacin da aka jarabce ka da wata masifa. Idan kana son ka samu lada, to kai hankuri, hankuri mai kyau. A suratul Ma'arij Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir ala ma yaquluna wa a'a, ya ga mishi fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Ya Rasulullahi, kai hankuri, hankuri mai kyau. To menene hankuri mai kyau?
Hankuri mai kyau a ce as-sabrul jamil, hankuri mai kyau to shine ka haɗe abin da ya samu a wajenka, ka haɗe abin da ya samu a gare ka, wa adamu shakawa li ghairillahi, kuma ya zam kada ka kai ƙarar wannan abin da ya same ka a wajen wani ba Allah ba. Kada a same ka kana ta gaya wa mutane abin da ya same ka, kada ka kai ƙarar abin da ya same ka ba wajen Allah ba. Ko suka ce as-sabrul jamil, suka ce shine an yakuna ya kasance wanda aka jarabce shi ya ɗauka a da masifa, to ya kasance fil qaumi la yudra, fil qaumi la yudra man huwa. Shine hankuri mai kyau, a sami wanda aka jarabta da wata masifa ya kasance gashi a cikin mutane, idan yana cikin mutane la yudra man huwa, ba a ma iya gane wane ne cikinsu. A ce misali na mutuwa ta aka yi muna, mijinki na ya mutu, babanki na ya mutu, ɗanki na ya mutu, ko wani abu da ya kama da shi. ‘Yan uwa an zamuna ana karɓar gaisuwa a bisa ga yadda muke yi. To wanda bai san ki ba idan ya taho ya same ki a cikin ‘yan uwa, bai ma gane wace ce mijinta ya mutu, wace ce babanta ya mutu, wace ce ɗanta ya rasu, ba shi iya gane wannan. An yi mata gobara, ɗakin ta ya ƙone, Allah ya sauwaka. An to ana tanzanko, wanda ya to in bai santa ba ya zan bai iya gane cikin waɗannan wace ce ɗakin ta ya ƙone. Saboda mi ya same su, saboda tsananin haɗe abin da ke ciki an aje shi a cikin zuciya, ba a bayyana shi a huska ba. Duk da kun san Bahaushe ya ce wai kyawun zuciya a tambayi huska. To Eh?
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
Labarin zuciya a tambayi me?
Fuska.
Yawwa. To abin da ke cikin zuciyarka wasu lokuta yakan bayyana a huska kake nan ko? To ana nan a nan sabarun jamilun shine a same ka ba a iya gane ka a cikin ƴan uwa idan kana nan, wane ne ya samu wasu. Wani misali da wasu mutane guda biyu, wata biyar Allah ta yi ma wani bawan Allah wa'azi, wani faƙihin malami na sosan gaske, yana tare da mata ta. Kun san su lokuta mata na kirki suna da wata irin karama wadda su idan suka mutu suka bar mazajensu, mazajen suna ranci suna daɗewa ba su manta da abin da ka faru ba misali. Haka ma ita ma magunyan mace haka ita ma akan daɗe ba a manta da sha'aninta ba. Idan wanda yake wai wani ya aure wata mata sun zauna da tana magunya ta da ba kyakkyawan zama ba mi, har ya tara su sai aure wata mata. Da ya aure wata mata sai zama wannan mata ta kirki ta tana kyakkyawan zamantakewa, tana tausaya mai, tana mi. To shi ne ɗauki sanda ya zo inda kabar wace ne ya yi makabar na gora sanda biyu ko uku, na cewa ashe tun da yake bai zama da mace misali. To ita ma wannan malamin sai mata ta yi ta rasu, ina son ta sosan gaske, mutum mai kirki ta, sai kasa hankuri aljamil, tsananin kuka, kullum kuka, har ya koma ya killace kai ne a cikin ɗaki ya kulle, bai su ma mutane suna zuwa a wajen shi. Aka yi ta lallashi ya hito a ɗaki ya ƙiya, aka yi ta lallashi ya hito a ɗaki ya ƙiya. To shine sai wata mata ita ma faƙiha ta, malama ta mai hankali ta, ta ji labari sai ta je garin ta tambaya, ta ce ta zo neman fatawa na a wajen malam wani. Aka ce ai ya kulle kai ne a ɗaki dai ba shi hituwa misali, kullum kuka keji keji keji. Ta ce to kuma wannan tambaya ba ta yi ma kowa ita sai shi, kuma tana son ta yi wannan tambaya mu shafa hatan baki da baki da shi. Haka dai Aka je aka gaya mishi, aka tallashi ne cewa ga wata mata ta taho daga wani wuri tana son ta tambaye shi, kuma kowa ya tahiya ta yi, ita ɗai annan kuma ta ce ba za ta rabu da wurin ba sai da hito ta tambaye shi. Sai ce to ai mata izini ta shigo. Ta ce tambayar da aka gare ta wani abu na kaya na ta aro a wani wuri, ta yi amfani da su. A lokacin da ta ƙari amfani da su, waɗanda ta yi aro a wajensu suka nemi ta mai suwa, sai wasu ka ba ta shawarar ta riƙe waɗannan abubuwa har lokacin ta ga dama. Shin ta kyauta idan ta ƙi mai da abin nan inda aka aro mata? Ta ce ina ko alama, ai ba alaman mutanen kirki idan suka yi aro wajibin su na su mai suwa yanda aka ba su abin nan. Ta ce to yanzu ɗan da matarka taka ta baiwar Allah ta Allah ya halicce ta ya mallaka ma ita, yanzu kuma da ya amshi abitai sai ka zamana kai ta damuwa. Wannan ya zama shi wa'azi, ya daina abin da ya kai. Sannan a hadisi, wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito, zai baku labarin na Imam Muslim. Akwai Ummu Sulaimin. Ummu Sulaimin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tana aure da Abu Talha. Sai suna da wani ɗa, suna son ɗan sosan gaske, an jarabce su da son ɗan nan sosan gaske, uwar da uban. Sai Allah ya jarabci ɗan da rashin lahiya. Abu Talha zai yi tahiya, sai ya bar ɗan a cikin rashin lahiya da ya dama dama misali ya yi tahiya. Ran da zai dawo, kamar irin waɗannan matahiya na da ana sanar da su dawowa, suna tahiya kasuwan ne su dawo. Wannan ɗan ran da Abu Talha zai dawo, sai Allah ya amshi rayuwar wannan yaro bayan la'asar. Wannan biyar Allah ce ma wannan yaro wanka, ta sashi da kafani, ta yi komi, kamin a ce maka zuwa magariba ta ƙare ma yaron watan shirya shi, sai ta ɗauki gawo wannan yaro ta ajiye ƙuryar ɗaki a wani wuri. Abu Talha ya dawo daidai a yi magariba. Bayan an yi magariba ya dawo cikin gida, ya ganta tana ta abincinta. Kamar da muka ce asabar jamil shine a same ka ba a gane wane ne aka jarrata da masifa. Ta ƙare abinci, ta kawo ma mijin nan, ta kawo abin sha, ta kawo mai duk ya sha, ya ci abinci, ya sha abin sha, bai ga wata alama a tattare da ita ba. A ce fa tasanna'at ahsana ma kanat tasanna'u. Ta tashi ta yi kwalliya yadda ta yi kwalliyar da ba taɓa yin kwalliya irin wannan kwalliyar ba. Ta yi kwalliya ahsana ma kanat tasanna'u, aka ce mahi yanda ta kasance tana yin kwalliya, kamar dai wadda wata hidima ta same ta. Abu Talha ya gama ta shi a fastar misali, tana ta kyalli tana a wannan daren ya je ya saru da ita. Dan Allah ku ji wannan bi'alar da wuriya. Ina magana saduwa da miji a lokacin da ɗa da aka ji sosan gaske ya mutu. Bayan ya sadu da ita, take tambaya ta yi Abu Talha, ita wancan tambaya ta yi mishi, idan mutane aka ba su aro, daga baya masu aro suka nemi abinsu, ya kamata a yi jayayya wajen ba su ko a miƙa musu cikin daɗin rai? Ya ce a miƙa musu cikin daɗin rai aro an ta ce to ka nemi ladar rashin ɗanka a wajen Allah, Allah ya amshi abi ne. Abu Talha sai da ya ɓaci ya hasala, a ce in ban da wulaƙanci duk abin da an kai tun tahowa ta gidan nan, har ma sai da ke bari na ci ɗanyu da janaba sannan kike karanta mini ɗar sau ɗana. Sai ya kwana cikin hushi da ita, yana hushi, sahiya tana yi sai ya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya gaya ma annabi irin walakanci da ke ganin matan da ta yi mai. Ya zo ya saya mata ta a cikin watan sakin huska, tana abinci, daga baya ta yi kwalliya, ta yi kaza kaza, ai ya sanar ita. Daga baya take gaya mai cewa wai ɗane ya rasu. A wata ruwaya annabi ya tambayi, kun san bai zo ya gaya ma, bai zo ya ce ma annabi ya sadu da ita. Aka ce ko dai wahayi an sanar da annabi, ko shi ya gaya manzon Allah da annabi tambaye shi. A wata ruwaya annabi na tambaye shi, ba ku yi an ganci ko ba ku yi wani a saduwa a daren da ya gabata ba? Ya ce wannan ta faru. Sai annabi ya ce barakallahu fi lailatakum, Allah ya sanya albarka a cikin daren ku da ya gabata jiya. Ina son mu gane watan amfanin yin wannan hankuri mai kyau. Ashe wannan saduwa da ta yi mijinta a lokacin nan, a wannan daren ta samu ciki. Suna biyar manzon Allah a wajen tahe-tahe, ta bi manzon Allah a wajen wata tahiya. A hanya sai ga naƙuda ta same ta. Wannan yasa abokan tahiya aka yi tahi gaba ɗaya aka barta da ita da mijin. Daga baya Abu Talha ya roƙi Allah, ya ce Allah ka san ina son mu shiga gari tare da annabi idan annabi ya tahiya, ina son mu hita tare, ga matata tana a halin da ciki, an ta an bar mu. Yayi addu'a sai aka cire mata wannan alama ta naƙuda, sai suka tashi suka shiga gari. Tana zuwa gida sai ta haihu. Sai ta ce, ta kira Anas ɗanta, ta ce ba wanda zai shayar da wannan yaro nono sai an kai shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ba Anas, aka tafi da shi. Annabi na ya amshi da bino a bakin shi, ya tattauna, ya ɗibi wannan miyon nashi ya same a bakin wannan bawan, a bakin wannan jariri. Annabi ya same suna Abdullahi. In takaita muku magana, aka dawo da shi. Wannan addu'a, wannan hankurin da an kai mai kyau, da wannan mata ta yi mai kyau, aka ce wannan Abdullahi sai da ya aihuwa ɗa tara maza, kulluhum qad qara'ul qur'ana, dukkanin su kowane su ya haddace alqur'ani, kowane su ya haddace alqur'ani. Wani muku misali, a wancan lokacin idan an ce mutum ya haddace alqur'ani, to na gaba gaban manyan mutane kenan. Babban ni'ima da ake nema ga ɗan adam ya san alqur'ani, ba gaban ta. To mu kamar yanzu a ce mutum ya tashi ya zama attajirin mutum misali, ya mallaki gidaje, ga motocin hawa, ga bi, ba shi ba ganin cewa ya zama babban. To ko misali a ce mana ta aihe wannan dan ya aihe ɗaya tara maza, kowane su ya zama attajiri misali. Ai mun gane da wannan ku, mun gane ni'ima. Ta samu jikoki tara, kowane su attajiri, da haka abinci ba sai wanda ka so, sutura sai wanda take buƙata, tahiya haji sai wanda take buƙata, mota sai wanda take son ta hau. Haka ta irin wannan ni'ima, sanadiyar mi aka samu wannan ni'ima? Sanadiyar wancan haƙuri, as-sabrul jamil. Allah ka azurta mu da haƙuri mai kyau. To amma kuma kun san Allah subhanahu wataala ya ambata muna alamomin masu hankuri mai kyau, inda idan kaga baka ciki to wallahi shi na da ya ka samu kanka cikin masu hankuri mai kyau. Allah yana cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhair manu'a illa almusallin alladhina hum. To kwari ku ji, Allah ya ce innal insana, shi mutum, khuliqa halu'a, an halicce shi mai tsananin kwaɗayi, mai tsananin rashin hankuri idan wani abu ya same shi mara daɗi. Sai a ce a nan ainihin kafiri ba musulmi ba. To amma bari mu ji, shin kina cikin kina ta wannan aya ko kina ciki? Annan Allah sai ya fasara menene halu'a, ya ce idza massahu sharru jazu'a, idan abin da babu daɗi ya same shi sai ya kasa hankuri. Jazu'an, aljaza'u shine ka kasa hankuri, ana ta wanci ya hankuri kina ƙara birkicewa, ai an sace mata kuɗi misali. Allah ya sauka.
Kwanan nan wa'azar aka kame kayan nan da aka kame shigo azumin nan, wani bawan Allah da aka kame kayan nan, an ce buhutar na gare cikin na shinkafa, amma da aka kame su aka koma da su, take Allah su ala ya kame rashin lahiya, ajali ya mutu. Saboda tsananin watan statiron to da abin aka amshe mishi ya mutu. Iza masahu sharru jazu'a, wanda bai da hankuri mai kyau idan sharri ya same shi, wani abin da babu daɗi, sai zan mai tsananin rashin hankuri. Wani ma haushi ke da Ubangiji, haushi. Na taɓa ganin wani bawan Allah ragaita wannan wasan bol ƙwallo, sai aka ci Najeriya, kuma ana wasan nan bayan sallar isha'i, ba shi aka sallar isha'i ba, kuma sai aka kaddara aka ce Najeriya. Sai ce wallahi ma sallah ma ba shi, tun da Allah ya ba sa'a ba, sallah ma ba shi mu. To yanzu an ci Najeriya, hasara ta gare ka, hasara ta. To kun ga balle da abu. Idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhair manu'a. Amma in ta samu riba, ta samu wani alkhairi, manu'an, sai ga shi zan mai rewa, yana ƙoƙarin hanawa. Dan adam idan ba mutum kirki ba bai bayyana alkhairi. Sai ga mutum ya zo kasuwa ya samo riba, ko mata ta ba ta sani misali, amma yadda kuɗi ne sun ka faɗi duk garinsa kowa sai ya je duk inda ya zamna, ai ni dai wani Allah ya sauwaka, ai ce kaji abin da faru gare ni kaza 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 misali. Amma sai Allah ya ce illal musallina, amma banda masu sallah, banda musulmi kenan, banda masu sallah. Ce masu sallah waɗanne iri? Dan ga kowa ya ce tunda yana sallah yana ciki. Sai Allah ya bayani ya ce allazina hum ala salatihim, a'a, ala fi salatihim ko
الذين هم على صلاتهم
da'imuna, waɗanda suke suna dawwama a wajen sallarsu. Allah kani da'imuna ba sa barin sallah a kowane irin hali suke ciki, ba su barin sallah ta wuce su a kowane hali suke ciki. A halin da ake cikin nishaɗi sallah in ta za a yi, halin da aka cikin rashin nishaɗi in ta za a yi, ana halin lahiya za a yi sallah, ana cikin rashin lahiya za a yi sallah. Ba su barin sallah ta wuce su ko da wani irin hali. Ini allazinahum ala salatihim da'imuna, masu dawwama a wajen sallarsu. Aha.
الذين في أموالهم حق.
Sai ce wallazina fi amwalihim, waɗanda suke a cikin dukiyarsu. Yanzu kun ga wani an ashe tun daga inda mun kai tun ayar farko wata an ashe ta, tun ayar farko an ashe wata. Nan shekaran jiya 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 kusan duka ga mai wata ƴar uwa faɗa, Allah ya sauka, ta yi tashi tashin da ya faɗa ba za ka yi mamaki. Ana Ramadana, ana kowa haya neman alkhairi, kaka tashi. Da bakin take gaya mini abin da ya faru. Tarawihi abba ta zuwa yi mata faɗa wance ya kina musulma a ce akan wanda ta yi tashi. Dan Allah bi Allah wanda tarawihin nan ko da ba a samun lada a ci al'ada ta kawai a gari tunda kowa shi na yi, dan me zaka ce ba kai? Nace to in ban da wauta ina laifin wanda ya maka faɗa sallah? To su waɗanda Allah ya ce suna da hankuri mai kyau su ne waɗanda suna dawama a sallarsu. Sannan ya ce waɗanda fi amwalihim, a cikin dukiyarsu, haƙƙun, akwai haƙƙoƙi, lissa'ili wal mahrum ko?
وحق معلوم.
Haƙƙun ma'lum. A cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne, ko dai zakka ta farilla, ko irin zakka ta farilla ta shaye zakka ta ka samu kuɗi sun kai nisabi, Zakka ta fidda kai yan ƙari Ramadana, ko kuma haƙoƙi na nafila da ake ba miskinai. To yanzu kun ga wannan, shi yasa ahli sunna mu gode ma Allah subhanahu wataala. An yi muna tarbiyya mai kyau da aka koya mana ɗaukar kuɗin muna basuwa a wajen infaki. A ce a gyara masallaci a kawo kuɗi, a gyara makaranta a kawo kuɗi, a taimakewa ne a kawo kuɗi. Wannan tarbiyya ta mai kyau. Kun ji Allah yana cewa masu hankurin da Allah ya toge su ne waɗanda a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne da suke ba waɗanda suke ba su da shi. Wallazina hum Al-sa'il wal mahrum, ko ga wanda ya roƙe su da wanda kuma shi ba shi roƙo, bai roƙo.
السائل والمحروم.
Amma akwai wata nan ba mabuƙaciya ta, amma ba ta iya roƙawa. To tunda ke santa sai ki dinga ku dinga ɗiba abubuwa ana taimaka ma waɗanda ba su da. Aya ta gaba sai ce
الذين يصدقون بيوم الدين.
Wallazina yusaddiquna waɗanda suka gasgata da ranar alkiyama, yawmuddin, sai da za a mutu, sai da za a tashi, sun yadda akwai hisabi, sun yadda akwai aljanna, akwai wuta, sun gasganta duk abin da Allah ya ambata ko manzon Allah ya ambata game da ranar alkiyama.
بيوم الدين.
Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. Aha.
والذين هم لفروجهم
Wallazina hum li furujihim hafizun. Mushfiqina ko? Kun ga sai wannan malamai sun harrace. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Wa'anda su suna jin tsoron azabar ubangijinsu idan kiyama ta tsaya. An hidda wanda bai tsoron azabar Allah, mai yin abin da ya ga dama. A'a, wa'anda Allah ya fitar suwa su ne wa'anda suna tsoron azabar ubangijinsu. Sun san azabar Allah, inna azabar rabbihim ghairun, sun san azabar Allah ba a amince mata. Duk mai hankali bai amince ma azabar Allah. Sannan waɗanda suke lifurjim ko suna tsare farzukansu, ma'ana waɗanda ba su zina, maza na ko mata ba su yin zina, ba su biyan buƙatar su illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai a wajen matayensu na aure ko a wajen kuyangunsu. Sai wallazina hum hafizun, ai ya karanta wannan. Faman ibtaga wara azalika fa ulaika ghairu malu, faman ibtaga wara azalika fa ulaika.
هم العادون.
A gaba kuma sai aya ta gaban wannan.
الذين هم لأماناتهم
Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, wa'anda suke gami da amana. To kaji inda za a yi shi mu gabaki inda da yawan nan kan za mu hita ƙwarar gaske. Wallazina hum, masu sallar da Allah ka nuhi su ne wa'anda li amanatihim, gami da amanarsu, amana in aka ba su suna kiyayewa, wa ahadihim, idan an kiyaye alƙawari da su, ra'una, suna kiyaye amana, suna kiyaye alƙawari. Kun ga amana ba kowane mu ka kiyaye amana ba. An ce farkon abin da za a ɗebe a cikin al'umma shine na da cikin farko-farkon abubuwan da za a cirewa a cikin al'umma amana. Kana iya ganin mace daga hijabi, ga niƙabi, ga komi misali, amma kuma ba amana a tare da ita. Kana ganin mu namiji ga alkibba, ga jallabiya, ga gemi gami, amma ba amana tare da shi, ba alƙawari. Allah ka azurta mu ɗan abubuwan muka ambata. Da haka annabi Yaqub ya ce zan yi hankuri, hankuri mai kyau. Wani irin abu an mai wani irin hankuri shi ne wanda babu jaza'i a ciki, babu kuma kan ƙara zuwa ga wani. La jaza'a fihi wala shakwa li ghairi babu wani rashin raki da rashin hankuri, kuma za a dinga kan ƙarar wannan abu a wajen wanda ba Allah ba. Mu kai ƙarar damuwar mu a wajen Ubangiji.
Abu na biyu, alwajibu ala kulli muslimin, wajibi na ga kowane musulmi ko musulma mace, idza usiba bi makaruhin fi nafsihi aw waladihi aw malihi, idan aka jarabce shi da wata masifa ga kai ne ko dukiya tai ko ƴaƴa ne, an ya talakka dhalika bis sabril jamil, yayi ƙoƙari ya haɗu da wannan da haƙuri mai kyau, wa rida, ya yadda da ƙaddarar Allah, wa taslimi, ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gudanar mishi wannan ƙaddara. Wa huwa al-alimu hakimun, saboda shi Allah masani na da halinki, ya san abin da kike ciki, kuma masani da mai hikima na da ya hukunta miki abin da ya hukunta miki. Mai koyi da annabawa, annabi Yaqubu da sauran annabawa salawatullahi alaihim ajma'ina, tsirar Allah su tabbata a gare su gabaki ɗaya. Gaba ɗaya annabawa haka suke, a jarabce su da masifa su yi hankuri, hankuri mai kyau. Ci gaba.
Lokaci yayi.
Lokaci ya ko? Da kuma an ce lokaci yayi. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, kurakuranmu Allah shi gafarta mana. A yanzu kamin mu ƙara mai addu'a, mu ƙara, ina ƙara tunatar da kawunan mu, mu yi koyi da wannan wurin da annabi Yaqub. Tarbiyya abota mai wahalar gaske, sai an haɗa da hikimomi. Wasu lokuta ba a tarbiyya da tsanani, wasu lokuta ba a tarbiyya da yahunan mutum. Idan ɗan uwanmu ya samu wani abu mara daɗi, mu bi hanyoyin da wani ya zaka yayi, an kama wani ya sha giya, annabi yasa aka yi mai haddi, sai mutane sun ka dinga wulaƙanta shi. Sai annabi ce la ta'inu alaihi shaytan, kada ku taimaki shaytan akan shi, kada ku taimaki shaytan akan shi. Idan an samu wata ya sata a cikin mu, sai muka kama mata wulakanci, ana ta yahunarta, kada kuma ɓaro ne ya ingantacciya. Haka Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa da ake karantar da mu. Ubangiji Allah ka ba mu ladar da kake ba masu karantar Qur'ani. Ya Allah ka sanya mu a cikin wanda yake iyanta a cikin wannan watan. Yanda muke haɗuwa a wannan wuri muna karanta Alƙur'ani, Allah ka haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ka azuta mu da aljanna maɗaukakiya. Ya Allah muna roƙonka, marasa lahiya cikin mu Allah ka ba mu lahiya, masu lahiya Allah ka ƙara musu. Allah ka sa lahiyar mu ta amfane mu a wajen bauta maka. Ƴan uwanmu suka riga mu mutuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya kai haske a cikin kaburburansu. Mu da muka yi saura, Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe. Allah shi muna kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji Allah muna roƙonka, abin da ka faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ƙasashen musulmi na tsadar rayuwa, Allah kai muna sauƙi. Abinda ka faruwa na tashin hankali, na ta'addanci, Allah ka ɗauke mana. Masu yin wannan ta'addanci, Ubangiji Allah, Allah ka shiryar da su idan su rabon shari'a. In ba su da rabon shari'a, ya Allah kai mana maganin su. Kun gani, na da cikin abin da an ka nema a wajen duk musulmi a Najeriya. Shugaban ƙasa ya ba da, yayi wannan umarni, sarkin musulmi ya yi wannan umarni cewa mu tsananta addu'a a wannan wata. Abin da ka faru Allah ya ɗauke mana. Har yanzu kuma bar ganin abu ya sauƙi, ba sauƙi ya irin haka nan ba. Mu an ɗan jaye mana abin da mun ɗan dina shi ne, amma wasu suna can cikin abin tsundun. Misali, mu ta addu'a Allah ya jaye mana. Kun ga kowane shekarar jiya an kashe kusan mutum huɗu ko a nan ɗan ba. Akwai ina ganin mataimakin liman ko mataimakin liman, an ce ma saman gado ne sun kaske a cikin ɗaki suka halbe shi. Amma da masifa ta karama ba. A yasko mataimakin liman ɗakin matar shi kwanci a halbe shi haka kawai, ba wani abin ya tika. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina, waj'alhu waritha minna wa quwwatina abadan ma ahayaytana.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونسألك اللهم بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله كأمشي أن أدعو إلى البركة. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Jiya na gabatar.